A da ɗumi-ɗumi muke kawo muku rahoton abubuwan da suke faruwa a Nijar. Za ku ji yadda 'yan bindiga na lillahi wa inna ilaihi raji'un suka shiga masallaci suka kashe mutane 44 suka kuma ƙona gidajensu a yau yau ɗin nan. Kuma bayan haka za ku ji yadda asirin China ya fara tonuwa akan abubuwan kuma da suke yi wanda ya ba na ƙa'ida ba, ya haura ƙa'ida kenan. To kafin mu je cikin labarin, za mu so ku danna mana like ko kuma danna mana alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A labaran namu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda 'yan bindiga suka shiga wato a Nijar ɗin suka kashe mutane 44 wato a masallacin Juma'a da ke Findika da ke ƙauyen Kunkuru a iyakar Burkina Faso da Mali, a inda suka buɗe musu wuta suka kashe mutane 44 suka kuma jikkata mutum 13 a yadda majiyarmu ta bamu. Yawa labari da uku, asiri ne dai ya ƙara tonuwa inda aka gano inda Faransa take ɓoye zinarinta waɗanda take ɗiba a ƙasashen Afirka, a inda aka yi ittifaki aka ga Sudan su ne suke da zinari na wanda ya fi kowanne, daga ita kuma sai Ghana, sai kuma Burkina Faso, sai Mali. Sannan kuma Nijar dai ita ma tana ɗaya daga cikin wanda Allah ya fata zinari a ƙarƙashin ƙasa. Wannan abu dai ya faru ne inda mutane suke cewa alhakinsu ne kuma bala'i ne ishe bala'i, tunda yanzu Faransa ba yadda za ta yi, ba ta da wasu yanzu ƙasashe a ƙasan da ne ta fito da wannan zinarin saboda ta siyar. Kuma ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abin saboda tattalin arzikinta ne ya sauka. A yanzu za mu shiga cikin labaran. A yadda waɗanda suka ga abin sun shaida mana cewa waɗannan 'yan bindiga sun zo ne da maggan makamai, inda suka zo a shirye da wajen ƙarfe 2 na rana ne a wato suka aiwatar da wannan abu, suka tarwatsa mutane, suka harbi mutane, suka lalata musu dukiyarsu kuma suka ƙona musu gida. Wannan abu ne ya tayarwa da mutane hankali da kuma ita kanta gwamnati, a inda gwamnati ta fito ta yi bayanin ita bata ji daɗin wannan abin da ya faru ba. To a baya bayan nan dai ƙungiyar Amnesty su ma suka fito suka ba da rahoton cewa irin wayannan abubuwan da suke faruwa an fara ne tun karɓar mulki daga hannun farar hula, wato mulkin soja, inda Amnesty International ta fito ta yi magana akan irin wayannan kashe-kashen da ake yi ba a ƙa'ida ba, baya cikin abin da ya kamata. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki ga irin wayannan 'yan bindiga da suke tada ƙayar baya suke yin abin da suke so a gari. Sannan kuma za mu tsallaka labari na biyu a inda asirin China ya soma tonuwa, abubuwan da suka tayarwa da mutane hankali a inda aka dinga surutu a kai na asirin China ya soma tonuwa, a inda aka yi bayani akan cewa ba alaƙar ce ba a so ba, akwai alaƙa babba a tsakanin China da kuma Nijar ɗin. Amma abubuwan da kamfanonuwan da suka shigo da su masu haƙar mai kenan su shigo da wani abu na sabon salo wanda baya a cikin tsari, a inda ake ganin suna aiwatar da wasu abubuwan da bai kamata ba. Ga yadda aka yi da su su je su haƙi mai su yi aiki da kuma 'yan Nijar, amma abin ba a haka yake ba. A inda aka yi bayanin akan cewa sun shigo ne za su yi aiki, amma sai suka biye da yin wani abu. Wannan ya kamata Tchiani ya ɗauki mataki saboda ba matsala ba ne dan an yi hurɗa da China da kuma Nijar ɗin, amma wani abubuwa da suka shigo da kuma suna yi shine baya cikin ƙa'ida, kuma ba a sahale musu su dinga wannan abubuwa ba. Wannan abu ne yake faruwa akan haƙar mai, wato suna aiwatar da rainin hankali a yadda wasu mutane suke faɗan abin, ce akwai wata maƙarƙashiya a cikin zuciyarsu.
Yadda suka shigo garin. To a yadda suke aiwatar da abubuwan ne aka gwamnati ta gano su, har a yanzu ta kori mutum uku akan abubuwan da suke aiwatarwa. Ya kamata kuma Tchiani ya ɗauki mataki akan irin ya dinga sa ido akan irin abubuwan da ake aiwatarwa da su a cikin gida da kuma waje. A inda aka yi bayanin cewa akwai abubuwan yarjejeniya da aka yi da su, amma duk sun bi sun ƙi, sun kuma tsallaka, sai abin da suka ga dama suke yi, suna zuwa suna haƙar irin abubuwan da kuma suke so. To kafin mu karkare labarinmu dai za ku ji a inda 'yan bindiga suka kashe mutum 44, inda suka jikkata mutum 13 a yankin Tillaberi a ƙauyen Kunkuru da yake iyakar Burkina Faso da Mali. Mun kawo muku labarin cewa yadda asirin China ya fara tonuwa akan yarjejeniyar da aka yi da China da kuma kamfanin mai na kuma China ɗin. Sannan kuma mun kawo muku labarin zinaran a yadda wasu mutane suke faɗan abin da ce akwai wata maƙarƙashiya a cikin zuciyarsu yadda suka shigo garin. To a yadda suke aiwatar da abubuwan ne aka gwamnati ta gano su, har a yanzu ta kori mutum uku akan abubuwan da suke aiwatarwa. Ya kamata kuma Tchiani ya ɗauki mataki akan irin ya dinga sa ido akan irin abubuwan da ake aiwatarwa da su a cikin gida da kuma waje. A inda aka yi bayanin cewa akwai abubuwan yarjejeniya da aka yi da su, amma duk sun bi sun ƙi, sun kuma tsallaka, sai abin da suka ga dama suke yi, suna zuwa suna haƙar irin abubuwan da kuma suke so. To kafin mu karkare labarinmu dai za ku ji a inda 'yan bindiga suka kashe mutum 44, inda suka jikkata mutum 13 a yankin Tillaberi a ƙauyen Kunkuru da yake iyakar Burkina Faso da Mali. Mun kawo muku labarin cewa yadda asirin China ya fara tonuwa akan yarjejeniyar da aka yi da China da kuma kamfanin mai na kuma China ɗin. Sannan kuma mun kawo muku labarin zinaren da.